Assalamu alaikum mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Naga ta Kaina. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 23, a yau insha Allah za mu tashi babi na 24. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Nasir ya ƙara shi muryarsa na raba magana yake shi kaɗai kamar da Na'ima yake magana. Nadiya da Minal boy cewa suke ina ummansu ta je haka suka leƙa ɗakin suka dawo su ma suka hau kukan. Haka ne yasa Nasir ya share hawayensa yana Zahira da tashi ta ɗora masa abinci su tafi makaranta. Zahira haka ta yi waje tana share hawayenta. Nasir ko ya warware takardar da Na'ima ta ijiye mishi ya fara karantawa. Nasir, ka yi haƙuri da matakin da na ɗauka na rabuwa da kai. Na gaji da abin da Umma da Anti Safiya ke min. Na gaji Nasir, na gaji, na gaji. Dan Allah ka kula min da yarana. Ka kula min da su. Na baka amanar su, an fi tsanar Zahira, ka sa ido a kansu. Na ijiye maka kuɗi a ƙarƙashin katifa mai yawa zai isa ka jajari, ka kular min da yarana. Na siyar da injina na guda biyu saboda na haɗa da kuɗin wajena na jajari nima. Ka yi haƙuri, haka Allah ya kaddara mana rabuwar mu. Shi ya fi min alkhairi don Umma ƙarfi da yaji take son kashe ni. Ka yi haƙuri, ba a son raina na gudu ba. Na gode da ƙaunarka a gare ni. Duk lokacin da na tashi zuwa ganin yarana zan taho da wallet ka gan shi. Cikuikuya takardar Nasir ya yi ba tare da ya ƙarasa karanta takardar ba, saboda yadda jikinsa ke rawa, zuciyarsa ta yi bala'in nauyi. A fili ya ce, ni kuma tawa ƙaddarar kenan, Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawa. Ka bani ikon sauke nauyin da ka ɗora min na yarana. Waje ya fita ya ga Safiya na shara tana waƙe-waƙe, Sinariya sun yi cirko-cirko kamar mayu. Zahira kuwa tana kicin takura waje ɗaya ido. Kicin ɗin ya shiga ya ci gaba da girkin, ya ce wa Zahira ta shirya ƙannanta kafin ya gama. Yana gama a faranti ya juye musu ya kai abincin har falo ya zaunar da Rahima a cinyarsa. Ya hau bata a baki. Nadiya da Zahira kuwa kasa cin abincin suka yi. Duk yanda ya yi da su ko akan su ci abincin. A haka suka fito bayan ya ɗauki ₦50 ya raka su har bakin makaranta. Sai da ya ga shigar su ya koma gida. Sai dai tun daga nesa ya hango Hajara ta ci uwar ɗamara ta hana a bata da injin da wasu maza suka zo ɗauka, sai bala'i take tana tsalle. Tana hango shi ta nufo wajensa da sauri tana kaji min shegu tsinannu. Haka kawai suka zo ɗaukar injin, wai wacce ta siya ce ta ce su zo su ɗauka. Naga injin Na'ima ne, wacce matar kuma suke magana, kaji barayi. Na'ima ta siyar da injin. Na'ima ta siyar da injin, yanzu ba nata ba ne, masu shine suka zo ɗaukar kayansu. Nasir ya ce tare da cewa mazan su ɗauka su tafi. Ya shige gidan ya bar Hajara na bala'i ba za ta yarda a fita da injin ba. Samarin ko ganin yar tijara ce da ƙarfi suka fita da injin. Hajara da ta tara hanya suka hankaɗe ta gefe ta zube a ƙasa. Safiya ita ma ta hauren tsuwar ba za a fita da injin ba. Dan sosai suka gama lissafin yadda za a samu kuɗi da injin, Umma har da lissafin za ta siyi fili. Dan sun ga yadda Na'ima ke samun kuɗi da injin. Markaɗan sosai suka tigi rawa a ɗakin don murnar tafiyar Na'ima. Sai gashi ashe ma ta siyar da injin. Suna ji suna gani aka tafi da injin. Haka Hajara kamar tababbiya ta nufi ɗakin da Nasir ke kwance. Kana kallo suka fita da injin baka hana su ba? Yanzu ta ina za mu rinka samun kuɗin da za mu kashe? To mai injin ta sayar da kayanta, mai shi ya zo ya ɗauka, ta ina zan hana Umma abin da ba nawa ba? Kai amma yarinyar nan Allah sai ya tsine mata muguwa, idan ba mugunta ba. Ai ko dan yaranta ta bar injin ɗin nan saboda a samu na kula da su. Amma da yake bata da mutunci shine ta sayar da injin duka biyu. Idan mata ya haka ne dan mugunta, ai har da 'ya'yanta ta cuta. Wallahi daɗin abin ba iya markaɗe ake yi a gidan ba, ana kulla zoɓo da ruwa kuma a siyar. Ni ma dai ba kuturwa ba ce, ina da hannun da zan kulla ruwa da zoɓon na samu na kaina. Wallahi ko kallon yaranta ba zan yi ba. Kai kuma zaman gida ai bai kama ka ba, tashi za ka yi ka fita ka nemo kuɗi ka zo ka shige ka kwanta ba. Kai ga uwarka ta rabu da kai, ai zama bai kama ka ba. Ya zama dole ka je ka nemo duk inda kuɗi yake ka nuna mata kai ɗan halak ne. Insha Allahu sai kafi da arziki. Tashi maza, idan wannan shegen Isuhun ya zo zan aike shi mun ce banan zoɓon na haɗa ya kai mun. Ko na fita Umma ba zan samu ko sisi ba, ko na samu ma ba zai yi albarka ba. Dan kin riga da kin tsine wa samu na Umma, ko manta kika yi kin kona duk dukiyata ta bakin naki, kuɗi sai ya min wahalar samu. Yanzu gashi aikin gani kuɗi yana min wahalar samu. Umma kusan wata 8 ne a Abuja ina neman kuɗi cikin tsananin wahala. Umma wanda ma na dan samu sai da yan fashi suka ƙwace a hanya. Ba abin da na taɓa yanzu da yake albarka.
Duk ba kai ka jawo ba, saboda tsinannen taurin kanka zuciya ya ɗibe ni na yi abin da na yi da ni ma ya zo ya shafe ni, don haka batun ma ni na jawo duk laifinka ne. Na saka albarka, yanzu idan Allah ya yarda za ka samu kuɗi, ka shirya ka je ka nemi kuɗi. Daga haka ta fito tana tsine wa Na'ima akan ta siyar masa da injin. Rai a bata haka suka zauna a tsakar gidan suna ta kwashe wa Na'ima albarka. Dan canjin da ya mahu saura ta sa Safiya ta ɗauko suka lissafa abin da za su kashe na haɗin zoɓon, suka zauna zaman jiran Isuhu. Sai dai har ƙarfe 12 ba su gan shi ba, haka Hajara ta leƙa da kanta. Wai ko za ta hango shi, nan ma bata gan shi ba, haka ta dawo ta ko ƙara komawa ɗakin Na'ima ta tarar da Nasir a zaune akan sallaya. Dan tun da ya idar da walha bai bar sallaya ba, carbi kawai yake ja. Kaga shegen almajirin nan bai zo ba, ina ta jiransa tun ɗazu, ko da shi ta tafi ne? Alama ya mata da hannu alamar bai sani ba. Hajara kuwa ranta ya ɓaci tana kai ba na son iskanci, na ga duk abin da ma shegiyar matar nan ta yi ba abin da ya dame ka, sai abu kake kamar wani maraya. To tun da bai zo ba kai kuma ka ki ka fita ka nemo mana kuɗi, sai ka tashi ka je ka yi min cefanen zoɓo. Idan zuciyarka ta mutu ni tawa bata mutu ba, idan tafiyar na imani ma yasa kake wani nunnukewa za ka ware ni. Da Allah tashi ka siyo min zoɓo da shiga da farin leda. Ta ƙara shi tana jefa mishi kuɗin hannunta. Nasir ya ɗago da ranannin idanuwansa yana ina Safiya Umma da ni zan je na siyo. Umma dan bani da kuɗi bai kamata na zama kamar yaro da sai yadda aka yi da shi, wannan ma na iya janyo min raini a wajen Safiya. Ina gaba da ita, ki wuce take zo ki aike ni. Haba Umma. Ka ce kai ban isa da kai ba Nasir, ai ka fi ta sanin unguwar nan, sai ka fita. Sai ka fi ta sanin inda ake sayar da kayan zoɓon, shi yasa na kawo maka. Ki bata, idan ta fita ta yi tambaya za a nuna mata. Ni fa ba za ka zauna a gida ni kuma na rinka fafutukar neman kuɗi ba. Don haka ko ba za ka siyo ba ka zura rigar ka ko da kwane ka je ka yi, dan idan mata kamar ka kayan abinci da ake da shi a gidan nan ne kwanan nan zai kare. Wallahi ni ma yanzu sama na da ƙasa na iya kuɗin nan ne da ni, don haka nemo kuɗi ya kama ka. Daga haka ta fice daga ɗakin ta ba Safiya kuɗin ta lissafa mata abin da za ta siyo mata. Ta karɓi kuɗin ta yi waje tana zagin Isuhun da bai zo ba. Nasir ko yana fitowa kicin ya shiga ya fara ƙoƙarin ɗora su Zahira abincin rana. Hajara kuwa ta ce ya fita, idan Safiya ta dawo za ta ɗora masa abincin. Nasir bai ce mata komai ba, ya ci gaba da abin da yake, dan wasiƙar da Na'ima ta bashi ne ya riƙe amanar 'ya'yansa ya riƙe gam a kansa, ba zai so barin Safiya ko mahaifiyarsa su dafa yaransa abinci ba. Haka Hajara ta yi ta bambamin faɗa har Safiya ta dawo. Dai ga taliya Nasir ya ɗora masa, nan da nan ya gama, don akwai miya mai yawa a firiza ɗin da ke ɗakin Na'ima. Don har firiza ta siya da ta samu kuɗi ta daina siyan kankara. Haka take miya mai yawa, sai dai su dafa shinkafa ko taliya miya, tuwo ma haka take yin shi da yawa. Yana gamawa ya zuba wasu Hajara a kular su, ya ɗauki sauran ya kai ɗaki kamar yadda ya gana Na'ima na yi. Ya daura alwala ya fice daga gidan. Hajara da Safiya da ke kulla zoɓo da ruwa suka bi shi da kallo har ya fice. A kular da Na'ima take zuba zoɓo da ruwan suka zuba. Hajara ta nufi ɗakin Na'ima don ta ɗauko kankara, sai dai tana zuwa ta ga ƙofar a kulle. Masifa ta rinka surfa akan me Nasir zai kulle ƙofar ɗakin, mai ya mayar da su ne. Haka ta koma, ganin bata san lokacin da Nasir zai dawo bai sa ta ba Safiya sauran kuɗin hannunta ta siyo masa kankara suka zuba suka zauna zaman jiran Isuhu da sai da ya sha tsinuwa ya fi cikon kwando. Hajara har da shan alwashin wanka masa mari idan ya zo. Nasir ko yana fita a masallacin da ke kallon gidansa ya zamansa. Bayan ya idar da sallah yana tunanin yadda zai fara fuskantar rayuwa ba tare da Na'ima ba. Bai san me yasa bai taɓa koya wa kansa rayuwa ba tare da ita ba. A yanzu da ta tafi a lokacin da bai taɓa tunani ba sai ya ji kamar rayuwarsa ce ta tsaya. Amma ba yanda zai yi, haka zai rungumi sabon shafin kaddarar da ya buɗe masa. Ganin biyu ta yi yasa ya fito daga masallacin a daidai lokacin da ya hango su Zahira suna shiga gidan. Haka ne yasa ya bi bayan su. Suka shiga gidan kusan a tare, daga Safiya har Hajaran ba wanda ya amsa sallamar da suka yi. Ka ijiye mana abinci ba miya. Ka kama hanya ka fice tare da kullo ƙofar ɗakin da ban sani ba ko gwal aka saka da za a rinka rufewa. Sannan na me idan an gama girki za a wani shige da shi ɗaki? To daga yau wallahi idan an yi abinci kar a ƙara shiga da shi ɗaki. Idan uwarsa na shiga da shi ɗaki saboda bata yarda da ni ba, kai ma yarda ne baka yi da ni ba, shi yasa kake kaiwa ɗaki kenan. To wallahi kar a sake, dan ba haka ba sai ranka ya ɓaci. Ke maza ije jakar hannunki ki je makarantar Islamiyya da kuke kira min wannan shegen almajirin. Tun da na zauna ina jiran shi ya zo ya kai min zoɓo da ruwa, har yanzu bai zo ba. Na rasa mai ya hana shi zuwa, ko uwar ku ce ma ta zuga shi ta ce kar ya zo nan ta tafi? Hajara ta ce tana hararar Zahira da ta yi saurin ijiye jakarta cikin rawar jiki za ta yi waje. Nasir ya yi saurin riƙe mata hannu yana bari ta fara cire yunifom ɗin jikinta ta ci abinci ta yi sallah kafin ta tafi, yanzu nan ta shigo gidan fa. Bari ta ɗan huta.
Iye Nasir, ni nake aiken yarka kake hana ta akan sai ta huta kafin ta je, kana cikin hayyacinka kuwa? Ko tafiyar Na'ima ya sa ka fara shaye-shaye? To wallahi sai ta je, na ga idan ma aka sayar da ruwa da zoɓon kai ma zaka ci a kuɗin. Don haka maza wuce ki kira min shi kafin na ci ubanki. Da mungun gudu Zahira ta yi waje, Nasir ko idan sai kaɗa ya yi ja. Shi kam zuciyarsa na dab da bugawa saboda tashin hankali da rashin natsuwa. Sosai yake jin gidan na masa zafi kamar ya haɗa kayansa ya riƙe hannun 'ya'yansa ya gudu ya bar wa Hajara gida. Da haka ya riƙe hannun Sanadiya suka shiga ƙaramin falo, ya cire wa Rahima uniform. Ita da Humaira ya saka musu wani kayan, ya zubo masa abinci suka fara ci. Nadiya kuwa cewa take Ummu bata dawo ba, bai kula ta ba saboda ganin yake magana ma wahala yake masa. Muryar Zahira da ya ji ya sa ya miƙe ya fita. An ce baya nan yayi tafiya, Zahira ta ce da rawar murya. Magana ta ta fito, ni na san da shi ta tafi. Dan da safe yake zuwa gidan nan. Wannan abin da ta yi ya tabbatar min da ita muguwa ce ta ƙarshe. Wato shi ma Isuhun ba za mu more shi ba. To ai shi kenan kanta ta cuta wallahi, dan ke zaki kai min ruwa da zoɓon ba zan ɗau asara ba wallahi. Maza je ki cire kaya ki ci abinci ki zo ki ɗauka yanzu yanzu ki siyar min. A'a Umma, Zahira ba za ta taɓa talla ba. Ba iya ita ba, insha Allahu yarana ba za su yi talla ba. Haba Umma, ko wani kika ce yana cewa zai dora wa Zahira talla ai kya hana. Umma, kar ki manta yaran nan ba iya Na'ima ce ta haife su ba, ƴaƴana ne kuma jikokinki, don haka bai kamata ƙiyayyar da yake yi wa mahaifiyarsu ya shafe su ba. Da raina ba zan iya bari yarana su yi talla ba Umma, ki yi haƙuri. Sakin baki Hajara kawai ta yi tana kallon Nasir da ke ta kwara bayani. Yau ina ganin ikon Allah, to iskanci na ce ta je ta yi kake zubga min wannan bayanin. Nasir, da kai har Na'ima idon ku ya rufe da son yara. Ba kwa son moran su ko a yi musu tarbiyya. Nasir, na ga idan ta sayar da ruwa da zoɓon ƙananan abubuwan da babu zan iya ɗauke maka a gidan nan tunda kai zuciyarka ta mutu. Ka kasa fita ka nemo, tun ɗazu nake bin ka akan ka je ka nemi kuɗi ka kasa. Sannan dan na ce Zahira ta kai mana tallar ruwa da zoɓo ka ce ba za ta je ba. To wallahi sai ta je, idan dai har ka dage ba za ta je ba, to wallahi sai dai kai ka ɗauka ka kai min da kanka tun da ni na haife ka na kuma isa da kai. Ba da Zahira ta je tallan nan Umma, gwara na je na kaina. Sannan mu yi amfanin ita Safiya da ba za ta je ba. Sai yar ƙaramar yarinyar nan za a ce ta je. Hajara na ƙoƙarin magana Nasir ya daka wa Safiya tsawar da ya gigita Safiya ta miƙe ba tare da ta shirya ba. Don uwar ki ɗauki zoɓo da ruwan ki je ki siyar tunda kin ki fito da miji ki yi aure, maza miƙe dan yara na ba bayi ba ne da zaki miƙe kafa a nemo a kawo miki. Ki ɗauka na ce kafin na haɗa kanki da bango. Nasir ya ce yana nufin inda Safiyar take. Wallahi ba za ta je ba Nasiru, tunda ka hana Zahira zuwa kai da kanka za ka je. Wallahi ni ma ba zan je ba Umma, dan babu yanda kanwata tana zaune kina kallon ta kice Zahira ta je talla. Ko ni wallahi ko ta kai tallan nan ko ta bar min gidana. Umma, dan na gaji da zamanta a gidana, ki ɗauka na ci. Wallahi ba zan je ba, haka kawai zan ɗauki kula a kaina na fita talla da girma na da komai. Safiya ta ce tana ƙoƙarin shiga ɗakin su. Nasir ko ya fusgo ta cikin zafin nama, zuciyarsa na tafasa. Kwalla kawai yake da Safiya tana zandama ihu, duka yake kai mata ta ko'ina. Hajara kuwa ta hau riƙe Nasir tana ihun wallahi ya cika ta za ta tsine masa. Kashe Safiya zai yi. Nasir da ransa ya kai kololuwa wajen ɓata idan sai rufe sosai, baya ma jin abin da Hajara ke cewa. Dan ji yake kamar dukan da yake wa Safiya ne kawai zai rage masa raɗaɗin zafin da yake ji a zuciyarsa. Hajara kuwa ganin idan ba yi da gaske ba zai kashe Safiya tana ji tana gani. Muciya ta ɗauko a guje ta yi kan Nasir. Kafin ta kai wajen Nasir ɗin ta wurga taɓaryar. Nasir ya kauce da sauri, Safiya kuwa a garin miƙewa ta gudu muciyan ya sauka a kanta. Ta saki ihu tana dafa ƙeyarta. Hajara kuwa santsan inda suka kulla zoɓo da ruwa ya ɗebe da ta faɗi, kafar ta lankwashe baya ta saki ihu. Nasir ko yayi kanta da sauri ya dawo mata da kafar ta daidai. Ita kuwa sai girgiza kai take tana wayyo kafata. Kaga abin da ka jawo ko saboda Na'ima ta tafi shine ka hauka ce kake neman kashe Safiya dan kawai na ce Zahira ta kai min talla. Shine ka dage ba za ta kai ba sai dai Safiya ta kai. Ta yaya zan dora wa Safiya talla tana budurwa banda baka da hankali? Zahira ko yarinya ce, amma da yake baka da mutunci kana so ka nuna min ban isa da kai ba shine zaka ce ba za ta je ba. Gwara Safiya ta tafi, iya nan bai ishe ka ba sai ka haɗa mata da duka. Ki yi haƙuri, Safiya ba ta fi Zahira ba. Yanda yake ganin bai dace Safiya ta je talla ba, ni ma haka nake ganin bai dace na bar Zahira ta tafi talla ba. Ba wai dan baki isa da ita ba ne. Ke ma kin san duk abin da yake cewa ta miki ban taba hana ta ba. Amma talla ne ba zan yarda Zahira ta yi da raina ba.
Umma, matsawar kuɗin kike so sai dai ta kai miki tallan gaskiya, amma matsawar ba za ta kai ba wallahi sai dai mu zauna haka. Umma, ban ga amfani da Safiya take min a gidan nan ba. Dan ni na san wasu abubuwan wallahi ita ke sa baki shegiya shedaniya, wallahi na gaji zamanta a gidana. Ki faɗa mata ta fito da mijin aure, ko kunya ba ta ji tana ta tsufa a gabanki. A madadin ta nemi wanda zai aure ta shine ta zaune min a gida tana haɗa min bala'i. Umma, ke da yarana ne kawai kuka zame min dole. Safiya ba dole na bace, don haka wallahi ko kuɗin na samu iyake da yarana zan ciyar, ba zan ciyar da ita ba. Ai ni na san ka samu taɓin hankali Nasir. Ƙarfi da yaji ka haukace saboda Na'ima ta tafi. Safiya ba akan ka take zaune ba, ya ta ce kuma dole ce. Tunda kai ka ce ba dolen ka bace, ni na san zafin talaucin da yake damun ka ne yasa kake neman hucewa akan mu. Talla kuma da na ce yarka ta yi ai saboda kai din ne. Amma tunda ka ce haka na ji, amma wallahi wannan dai ba zan yi asarar sa ba, sai ka nemo mai zuwa ya siyar min. Dan yanda ka rantse ba inda Zahira za ta je, ni ma na rantse ba inda Safiya za ta je. Miji kuma da kake magana, idan ana siyarwa a kasuwa ka siyo ka kawo mata. Nasiru, da kake zancen ta fito da miji, kana da kuɗin da zaka mata kayan ɗaki ne? Baka da ko sisi, ka zo kana zancen ta yi aure. Idan auren ya zo yanzu da uban me za a kai ta? Ba mu ijiye ko sisi ba, ka fita ka nemo kuɗi, ka zauna zuciyarka ta mutu. Mace na ciyar da kai don ta tafi ka haukace kana neman kashe min ya. Nasir hannun Zahira ya riƙe da jikinta ke rawa saboda tsoro, rai a ɓace suka shiga ƙaramin falo. Ya bar Hajara na ci gaba da masifar ya zo ya biya ta kuɗinta, idan ba haka ba ta huce akan yaransa. Ba zai iya ci gaba da sauraron maganganunta da ke barazanar buga masa da zuciya ba. Nasir ɗaki ya shige ya kwanta rigingine saboda ciwon da kansa ke yi. Sosai yake jin sa a takure kamar a prison. A yau da Na'ima ta tafi ba zai iya misalta caza masa kai da mahaifiyarsa ta yi ba, wanda yake ji kamar ya kwashi 'ya'yansa su bar mata gidan. Ina ga Na'ima da ta kwashi shekaru tana fama da ita sosai. Sosai ya ji tausayin Na'ima, ya danna haushinta da yake ji, wacce za ta iya haƙurin zama da mahaifiyarsa idan ba Na'ima ba. Ya ɗauka Na'ima mahaifiyarsa ta tsana, ƙila da ta tafi zai samu sassauci daga masifarta, sai gashi daga shi har yaransa ba su tsira ba, ya rasa gane irin halinta. Da kire taushi zuciyarsa ya fito wajen su Zahirar da har ta ci abinci ita ma sun saka kayan Islamiyya. Hannun Rahima da Humaira ya riƙe suka yi waje, Minal da Nadiya da Zahira suka bi shi a baya. Ba su samu kowa a tsakar gidan ba sai ɗan ihun Safiya da ke tashi a ɗakin saboda dadanne mata jiki da Hajara ke yi da ruwan zafi, dan ba ƙaramin da kuwa ta yi a wajen Nasir ba. Ƙiyarta da muciya ya same ta ba ƙaramin kumburewa ta yi ba. Sai Allah ya isa take zabgawa Nasir tana rantsuwar sai ta rama akan Zahira. Haka Nasir ya raka su har makaranta, sai da suka shiga ya juyo ya dawo gida. Yana shiga gidan ya yi kicibis da kular ruwa da zoben. Hajara na zaune ita kaɗai sai cicciga kafa take. Tana ganin sa ta miƙe tana, wallahi ka ɗauka ka kai man tunda ka dage yarka ba za ta kai ba, dan ba zan ɗau asara ba. Wallahi ka ji na rantse maka. Safiya kuma da kake magana ga ta can a kwance, ba magani take sosai ba saboda yadda ka kumbure mata jiki. Ni ma ga kafata nan a kumbure, ina jin ma sai na je na ga likita saboda zugin da yake man, ba ni da ko sisi kuma sai ka siyar zan samu kuɗin ganin likitan. Maza ɗauki ruwa da zoɓon na 530 ne. Nasir matsar da kulolin ya yi gefe ya wuce ciki. Hajara kuwa ta biyo shi tana ci gaba da masifa. A tsakiyar ɗakin ta tsaya, ya shiga ban ɗaki ya ɗaura alwala don lokacin sallar la'asar ya wuce. Yana tada sallah ta yi waje tana ya idar tana jiransa. Sai da ya idar da sallah ya ɗaga katifa ya ɗauko kuɗin da Na'ima ta ijiye masa, wajen 50,000 ne. Mai da kuɗin ya yi bayan ya ciro 200 guda uku ya saka aljihunsa ya yi waje. Har Hajara za ta taso ta ga ya ɗauki kula ya yi waje, ya dawo ya ɗauki ɗaya ya fita ƙofar gida. Ya rabar wa da yara ruwa da zoɓon, ya yi zaman sa a ƙofar gida yana tunanin sana'ar da ya kamata ya yi da kuɗin da Na'ima ta bashi, ba tare da ya yi nisa da gida ba, don ko Na'ima ba ta ce masa ya saka wa yaran nan ido ba, halin mahaifiyarsa ba zai bari ya yi nisa da su ba. Sai da su Zahira suka dawo suka shiga ciki gaba ɗaya da kulolin. Hajara da Safiya na zaune a kan tabarma. Minal ya ba kuɗin akan ta kai wa Hajaran don ba ma ya so ya ƙarasa wajenta ta kare shi da wani masifar. Minal na miƙa mata kuɗin ta karɓe da sauri ta hau ƙirgawa. Sai da ya tabbatar ya cika har da ɗoriyar ta washe baki tana ƙoƙarin cusa kuɗin a zanenta. Safiya ta wabci 200 tana, ba za ki janyo min wannan dukan ki ci kuɗin ke kaɗai ba. An jima balangu zan siyo na ci. Hajara hannu ta kai don ta ƙwace, cikin masifa Safiya ta riƙe kuɗin gam. Abincin dare ma Nasir ne ya dafa musu.
Sai da ya tabbatar da sun ci sun ƙoshi ya sa suka fito da homework ɗinsu suka yi kafin bacci ya ɗauki Zahira. Haka ta rinka masa maganar Na'ima akan dan Allah ya bi bayan ta ko ya kai su wajenta. Sai da ya daka mata tsawa ta rufe bakinta da sauri. A ranar Nasir bai iya rintsawa ba saboda tunani. A ƙarshe yanke ƙara siyan injin markaɗe guda biyu, sauran canjin ya siya musu kayan abinci. Yana kyautata zaton markaɗen ne zai saka su ɗan samu kuɗin da asirinsu zai rufu ba tare da kuma yayi nisa da yaransa ba. Duk da ya san sai an samu matsala ta ɓangaren mahaifiyarsa, amma da dai ta ɗora a ‘yarsa talla gwara ya sayi injin, tun da abin da yasa take son Zahira ta yi tallan saboda.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.